Sannan muna Allah wadai a karo na gaba da wani tambaɗaɗɗen soja tsinanne marashin albarka, ɗan gaba da fatiha, wanda tuntuni dama shi wannan yana cikin irin mutanen da iyayensa sun ce ya je ya gani, yana cikin irin mutanen da duk hukumar da suka shiga sai sun ɓata mata suna, sai sun ja mata zagi, sai sun ja mata tsinuwa. Wallahi in na yi rantsuwa ba zan kafara ba, a tarihin rundunar soja, a tarihin rundunar sojojin Najeriya, ba a taɓa yin wanda ya yi ƙoƙari ya ja mata zubewar mutunci a cikin sakan ɗaya irin wannan tsinannen sojan ba, domin ya zubar da kimar soja a idan waɗanda ba su gama sanin menene rundunar soja ba. Domin wannan abun da ya yi abu ne wanda ko shakka babu, babu wanda zai yi tsammanin a cikin sojoji wanda ke sanye da kaki akwai wanda zai yi irin abin da wannan mutumin ya yi. Domin kamar yadda kowa ya sani, babu yadda za a yi tunaninmu da hankalinmu ya ba mu cewa a cikin soja, cikin sojoji, ba cikin 'yan sanda ba.
Sirrin taurari, zafafan labarai da ɗumi-ɗumi.
Domin a cikin 'yan sanda ana iya samun wanda ba na ce rundunar 'yan sanda suka turo shi ba, ana samun waɗanda suke fita su wani abu mai kama da irin wannan abin da sojan nan yi, duk da ba rundunar 'yan sanda ta turo su ba, amma za ka ga sun fita suna bakin wani ɓangare kai tsaye, suna goya wani ɓangare na addini baya kai tsaye, har suna accusing wani ɓangare. Domin na ga wani police wanda ya haka a kwanan nan, na ga bidiyon sa yana zagayawa. Amma ko shakka babu ba za ka yi tunanin cikin rundunar soja za ka samu wanda ko da a karan kansa zai wannan ba, domin tarbiyyar soja tana da bambanci da sauran jami'an tsaron Najeriya, domin ba sa yarda da irin wannan nonsense din. A ce mutum ya fito a rubutunsa ya shiga comment section din wani ya zagi annabi zagi na wulakanci, saboda wai shi kirista ne, saboda shi fasto ne. Wai dan Allah, bari an tambayi waɗanda ba musulmai ba, me yasa ku wai fastocin ku ke zagin annabi? Me yasa ya kamata a ce jahilan cikin ku ke zagin annabi, ba malaman ba? Wannan fa shi yake nuna tafiyar kiristoci, magoya bayan mabiyan sun fi malaman hankali. Yanzu wancan wanda ya zagi annabi kwanan nan, wancan waye Garba ɗin can, Emmanuel, ba a gama case ɗinsa ba fa. Yanzu shi a matsayinsa na fasto, ga wancan mutumin Ezekiel a matsayinsa na fasto, ga irin su Daniel wanda ake ce masa Mamman Mamman, duka waɗannan sun zagi Allah, sun yi ɓatanci ga annabi. Sannan ga wannan faston wanda shi kuma wai soja ne fa, Elijah, shi ma soja ne kuma shi ma fasto ne. Sannan shi ma ya zo shi ma ya maimaita abin da waɗancan suka yi. To wai tambayar, dan girman Allah, ku me yasa magoya bayan ku suka fi ku hankali? Wato lissafi ya nuna ashe a inda majoratin wasu fasto fasto suke koyar da mabiyansu, wallahi su suke koya mabiyansu zagin annabi, su suke koya musu rashin zaman lafiya. Domin ya kamata a ce mabiyan ne suke yawan zagin, sai mu ce watakila a can suka koya. Amma abin mamaki malaman wannan an riga an samu matsala. Wannan wace irin koyarwa ce? Wannan wace irin tafiya ce? Ko shakka babu, abinda Bible ya nuna na halin Yesu Almasihu ya nuna cewa kun yi nan, shi yayi nan, ba halin ku da shi ba. In dai abin da Bible yake faɗa shine halin Yesu Almasihu, to ku ba ku yi halin Yesu Almasihu ba wallahi. Domin Yesu Almasihu ba zai haka ba, kuma baya haka, baya zagin kowa, baya cin mutuncin kowa. Amma ku a yau an wayi gari, ba wai a'a wai ku zagi mutum a matsayinsa na mutum ba, a'a, wanda mutane suka ɗauka a matsayin shine annabinsu, ko Allahn da mutane suka ɗauka a matsayin shine abin bautarsu, ku su ne abin zagin ku. Ko shakka babu ya kamata mabiyan ku su gane, wallahi koyarwar Almasihu daban, taku daban. Kuma da wannan muna alatsi ne, Allah wadarai da wannan sojan. Kuma ni na yi imani da sai ya gamu da gamansa a rundunar sojojin Najeriya, sai ya kwashi kashinsa a hannu. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu, wannan ba zai sha ba. Rashin mutuncin da ya yi, wallahi sai ya gwammace da uwarsa bata haife shi ba. Ni na san wannan, domin abin da ya sa na faɗa haka, ina da tabbas akan za a wallahi sai an ɗau mataki akan sa. Saboda bari an ba ku wani guntun labari wanda nake da tabbas a wannan masallacin, wanda wannan nan ɗin nan da muke karatu, ina jin it was wata 6 da suka wuce, akwai wani soja da aka zarga a cikin waɗanda suke makotan masallaci, aka zarge shi ya ce zai katse mana wutar lantarki wacce muke amfani da ta a wannan masallacin. Da waɗansu daga cikin ƴan uwansa suka je suka yi faɗa a can gurin, ko in ce ofis ɗinsu, Ni ɗin nan da nake magana, sai da aka turo waɗansu cikin sojoji su zo su tambaye ni tabbas abin da wannan sojan ya faɗa cewa da gaske an ji ya ce zai katse mana wuta a masallaci a matsayinsa na Kirista ko ƙarya aka masa. Wallahi ni ɗin nan ni na ba da amsa, domin ban ji ba lokacin da shi wannan sojan ya faɗa ya ce zai katse mana wutar masallaci, domin ni ina ciki. Mutanen kuma da suka faɗa a waje suke. Rundunar soja ta aiko min da waɗanda suke 'yan aike akan da gaske wannan sojan ya ce zai katse mana wutar masallaci, na ji ko ban ji ba. Tunda ban ji ba kuma ba zan masa kasafin in ce na ji ba. Haka na ce wallahi ni ban ji ba. Wanda an riga an shirya matakin da za a ɗauka a kan shi wannan sojan, saboda shi ba musulmi ba ne ya ce zai katse wutar masallacin mun nan, to lallai an shirya ɗaukan mataki a kansa. Wallahi abin da ya hana ɗauki mataki a kansa, saboda ni na ce ban ji ba lokacin da ya ce zai katse mana wutar masallaci, kuma wallahi ni ban ji ɗin ba. To daga wannan shine na tabbatar da cewa duk wanda ya yi nonsense a gidan soja kan abin da ya shafi addini ba zai kai labari ba. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu. Rundunar soja ba ta ɗaukan wulakancin da bai kai wannan ba, ballantana wannan. Ni na yi imani da in dai rundunar sojan da na sani ce, wallahi sojan nan sai ya gummace da ya sani bai zagi annabi ba. Za ku ce kuma na faɗa muku. Amma jama'a su sani, kada mutane su yi tsammanin fitowa sojoji za su yi a bainar jama'a su faɗi irin hukuncin da za su yi wannan sojan. Ba dole su yi haka ba. Kawai ni na san shi dai zai san yayi, wallahi sai sun yanke masa hukuncin da ya dace da shi, domin su ka'idar su shine babu wani mutum a gidan soja a matsayinsa na musulmi da zai fita ya ci mutuncin addinin waɗanda suke ba musulmai ba na gidan soja. Ba wanda ya isa ya musu wannan iskancin. Haka babu wanda yake a matsayinsa na wanda Kirista ne ba musulmi ba ne ya fita ya ci mutuncin musulmi a gidan soja. Babu wanda a gidan soja ya isa ya wannan. Wallahi in kai sai ka gwammace da ka sani ba kai ba, domin mu muna tare da sojoji, muna tare da su, kuma mun san irin yadda dan sanin da muka yi musu, mun san dan abin da ya kamata mu sani na yadda suke gudanar da al'amuransu na ladabtar da duk wanda ya yi abin da bai dace ba na saba dokokinsu. Saboda haka mutane su kwantar da hankalinsu. Wannan sojan wallahi na yi imani da in Allah ya da sojoji za su ɗau mataki a kansa, kuma wani a cikin sojoji dan ma yana da niyyar zai irin na wannan, wallahi sai sun ajiye lesson akan wannan mutumin, kuma za ku ce na faɗa muku. Saboda haka da wannan muke roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zaman lafiya.
Menene ra'ayinku game da wannan al'amarin? Duka-duka ana muka kawo ƙarshen wannan shirin. Sai kuma an jima idan kun ji mu ɗauke da waɗansu sababbin shirye-shiryen kamar kullum. Kada dai ku manta kuna tare da tashar Sirrin Taurari. Sirrin Taurari a shirye take domin faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantar da ku a kodayaushe. Domin kasancewa cikakkun 'yan wa'annan tasha mai albarka, ku yi mana subscribe kana ku danna ƙararrawa. Haka ne kaɗai zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayatattun shirye-shiryenmu a gare ku. Tashar Sirrin Taurari tana alfahari da ku a kodayaushe. Mun gode, mun gode.